Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗawafi, ko kuma wani balarabin ƙauye a gefe yana nashi ɗawafin. Wannan balaraban ƙauyen ya ce ya karye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayan wannan balaraban ƙauyen, sai shi ma ya ce ya karye. Balaraban ƙauyen nan ya canza guri ya koma jihatul mijab, ya ƙara cewa ya karye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan shi ya ƙara cewa ya karye. Balaraban ƙauyen nan ya kama ana mishi izgilanci, sai waigo sai ga ɗan kyakkyawa ya ce ya sabi halwaja wa ya rashi kalkad a ta haza ubi da kauni arabiyan, cewa ya kai wannan mai kyan fuskan, ya kai wanda Allah ya tsara ya saita muku mato, shin kana izgilanci ne da ni idan ka gani ni balaraban ƙauye ne? Balaraban ƙauyen nan ya ce laula sabahatu wajhik wa rashakati qaddik da shakautuka ila habibi Muhammad, cewa da ba don kyan fuskan nan naka ba, kuma da ba don sai ta kumatun da Allah ya maka ba, da sai na kai ƙaranka wa masoyina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai san shi da manzon Allah yake magana ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, amma ta'rifu nabiyyika ya akhal arab, in kai baka san annabinka ba? Balaraban ƙauyen nan ya ce na'am, zan shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ma imanuka bihi, ya kai imani da shi bayan kuma baka san shi ba? Ya amantu bi nubuwwatihi wa lam arah wa saddaqtu bi risalatihi wa lam alqah. Na gasgata annabtan shi ba tare da na gan shi ba, kuma na yadda da saƙon da Allah ya aiko shi da shi duk da ban taɓa zama tare da shi ba. Yake shi musulmi ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ilam anni nabiyyuka fid dunya wa shafi'uka fil akhirah. Ka sani cewa ni ne annabinka a duniya, kuma ni ne zan zama macecinka ranar tashin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balaraban ƙauyen nan yana jin haka soyayya ta cika shi, yau ga shi ga masoyinsa, sai ya zo na ya fara sumbantan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ma dakata. Manzon Allah ya ce la taf'al bi kama taf'alu al'ajam bi mulukiha, kakka mun yanda bamanji suke yi ma sarakunansu, wato waɗanda ba larabawa haka suke ma sarakunansu dinga sumbanta hannunsu, to ni kakka mu haka. Fa inna Allaha ba'asani la mutakabbiran wala mutajabbiran bal ba'asani bil haqqi bashiran wa nazira. Cewa ni Allah ya aiko ni ba mai girman kai ba, ba kuma mai jiji da kai ba, ni Allah ya aiko ni in yi bishara na in gargaɗi. Take a nan sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Muhammad, assalamu yuqri'uka assalam wa yakhussuka bit-tahiyyati wal ikram. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da saƙo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa walli akhika al-arabi la yaghurrannahu kaswatu hilmina wa karamina fagadan nuhasibuhu al-qalil wal kasir wal qadim wal fatin. Cewa kar ya ga cewa yawan haƙurinmu ya yi yawa ya ce zai ga sauƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haka. Ce a ai ya gama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai na ma kuka yin shi ai kaza kaza. Ina mu sani cewa fa alƙiyama za mu mishi hisabi akan abin da yi mai yawa wanda yi kaɗan, kai ko da kaman ɗan kan dabino ne da ake cirewa ma ba ana wulaƙantar da shi, ko kaman wannan ne ya sani ba sai mun mishi hisabi, ko kaman ɓawon dabinon ne ma. Balaraban ƙauyen nan sai ya ce awa yuhasibni rabbi ya Rasulullah, in Allah zai min hisabi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi na'am, Yuhasibuka in sha, wanda in ya ga dama zai maka hisabi. Ba kenan in ya ga dama in zai iya ƙale ka. Balaraban ƙauyen nan ya ce wa izzatuhu wa jalaluhu, na rantse da girman Allah, in hasabani rabbi la uhasibanna, in Allah ya min hisabi ni ma kam sai na mishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan balaraban ƙauyen, wa ala ma za tuhasibu rabbak, kai kuma me za ka ma Allah hisabi akai? Me Allah ya da za ka mishi hisabi? Balaraban ƙauyen nan ya ce in hasabani ala zambi hasabtuhu ala magfirati, wa in hasabani ala ma'asiyati hasabtuhu ala afwi, wa in hasabani ala bukhli hasabtuhu ala ƙarami. Cewa idan Allah ya mun hisabi akan zunubi na, ni zan ma Allah hisabi akan gafaran shi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala kuma mun hisabi akan laifuffuka na, zan ma Allah hisabi akan afuwan shi. Idan kuma Allah ya mun hisabi a rowa na, ni kuma zan ma Allah hisabi a kyautan shi da baya bayan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga jin haka ya fara zubar da hawaye. A gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jiƙa da hawaye. Take anan mala'ika Jibril ya sauko ya ce assalamu ya assalam ya Rasulallah. Allah ya aiko da saƙo, ya manzon Allah, ka rage wannan kukan, aqlil min bukai, rage kukan, domin wannan kukan ya sa mala'ikun al'arshi sun tsaya daga tasbihin da suke yi. Saboda haka ya Rasulallah, wallahi kal arabi, ka faɗa ma ɗan uwanka wannan balaraban ƙauyen, la yuhasibuna wala nuhasibuhu fa innahu rafiquka fil janna. Balaraban ƙauye ya sani cewa ba zai mana hisabi ba, kuma ba za mu shi hisabi ba, kuma zai zama daga cikin waɗanda za su shiga aljanna tare da kai ya Rasulallah. Allah ƙara mana siyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.